Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Mafari Hargitsin Rayuwa, kashi na 33. Wanda marubuciya Ummu Ma'azzam ta rubuta ke kawo muku shi a wannan dandalin namu na YouTube. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Yau an tashi garin a ɗan hargitse sakamakon kwana da aka yi ana ɗauki ba daɗi da 'yan tawayenta da ƙayar baya da suke neman shigowa garin da ƙarfi ta wani yanki, sai dai ba su samu nasara ba, dakarun sojoji sun tarwatsa su, wanda hakan ya ja da yawa daga cikinsu sun fantsama cikin gari, da hakan kuma yake babbar barazana ga rayukan al'umma. Saboda ɗaukar mataki sai sojoji suka fantsama cikin gari tare da sanya dokar hana zirga-zirgar motoci a kan manyan titunan garin da kuma kasuwa. Ita kanta kasuwar yau ba a buɗe ta ba, duk inda ka bi motocin sojoji ne ke kai kawo. Jigun-jigun Falmata da ya kaka suka yi, su san ba sa ƙaunar wannan jiniyar ta motar sojoji. Tsinka musu zuciya take ta tada musu hankula kamar yadda ya faru a yanzu. Tun safe sun gaza ko cin abinci, sai faman wuri-wuri suke ko ƙwaƙwaran magana sun gagara yi da junansu illa hannunsu da yake cikin na juna. Lokaci zuwa lokaci ya kaka tana ɗan leƙawa ta tsakanin labulen rumfarsu tana gani yadda garin yake shal tamkar an share. Sun kwashe tsawon lokaci haka har zuwa lokacin da suka ji an kamo wasu gungun mutane an wuce da su ana ta dukansu. Ba sa fahimtar maganganun da suke tashi a wurin, illa dai suna ji ana yawan ambatar kalmar nan da ba sa son ji. Ya kaka ta so leƙawa ko ta ga su waye, amma sai ta ji Falmata ta sake damƙe mata hannu ƙasa-ƙasa, ta ji ta ce, "Ya kaka, kar ki leƙa, tsoro nake ji, zuciya ta buga take. Ya kaka, mu yi addu'a kar su gan mu su kashe mu." Wucewar mutanen bai fi da mintoci 5 ba suka ji ƙarar fashewar bam da matuƙar ƙarfi ya sai da rumfar da suke ciki ta girgiza. Harbe-harben bindigogi ya biyo bayan tashin bam ɗin tare da guje-guje, har ta gaban rumfarsu suke jin takun gudun mutane tare da wucewar harsashi. Iyakacin ruɗani tare da tashin hankali sun shiga. Kuka suke yi suna tsaye carko-carko cikin rumfa. Suna nan tsaye Falmata ta ji wani ƙaƙƙarfan abu ya bugi kafaɗarta. Ya wuce wanda sai da ya yi ya sa ta baya da ƙarfi ta bugu da jikin ƙofar shagon kafin ta silale ƙasa. Cikin wani irin azabar raɗaɗi da take ji yana gauraye ilahirin jikinta. Takamaimai bata san ina ne yake mata ciwo ba. A razana ya kaka ta jiyo yadda hannun Falmata ya kubce daga cikin nata. Abin da ta yi arba da shi ya sa zuciyarta ta tsaya da bugawa, bata san lokacin da ta zube a ƙasa ba tare da tallafin Falmata wacce jini ke malala daga jikinta, idanunta suna rufuwa suna buɗuwa da kansu. Jikinta kuwa babu inda baya rawa. Falmata ta kira sunanta da wata irin murya tamkar ba tata ba, wani irin ihu ta kurma lokacin da ta fahimci abin da ya faru. Da gudu ta taho ta fito daga 'yan rumfar, yanayin da ta ga Falmatan a ciki ya mantar da ita duk wani halin fargaba da tsoron sojoji da suke ciki. Tana kuka ta nufi bakin titi da ta hango gungun sojoji da wasu mutane farar hula suna tsaye. Tun kafin ta ƙaraso gudunta ta taho da shi ya ɗau hankalinsu tare da ihun da take faman yi. Tana ƙarasowa ta zube a gabansu ba tare da ta ji tsoron bakin bindigar da ta ga sojojin suna gyara ba tare da saita ta da ita. Da rashin kuka take cewa, "Kun harbi ƙanwata za ta mutu, kun kashe min ƙanwa, me ta muku? Mu ba 'yan da ƙayar baya ba ne, me yasa za ku harbe ta? Wayyo Allah ƙanwata." Wasu daga cikinsu sun fahimci abin da ta ce, don haka wani daga cikinsu fararen hula ya ɗan matso kusa da ita, "Ina ƙanwar taki take?"
Waiwayawa ta tana nuna musu 'yan rumfar da suke ciki, tsabar kuka da ruɗanin da take ciki har numfashinta sarƙewa yake yi. Su biyu suka nufi rumfar da ya kaka take musu, ta nuna musu, nan take ta take musu baya suka fahimci bullet ne ya samu Falmata a kafaɗa cikin rashin sani. Da gudu suka koma wajen sojojin tare da neman taimakonsu akan a kai yarinyar asibiti kurkusa. Ba tare da gaddama ba soja ɗaya ya amince zai ja su a motarsu ta soji. Da haka suka cicciɓo Falmata wacce ta riga ta suma, suka ɗora ta bayan Hilux ɗin sojojin tare da ya kaka wacce ita banda sumbatu da kiran sunan Falmata babu abin da take, gaba ɗaya ta ƙanƙame Falmata a jikinta. Da isa su babban asibitin gwamnatin jiha, wato General Hospital ne, wanda ba shi da wani tazara mai yawa da bakin kasuwar. Aka shige da Falmata ɓangaren ba da taimakon gaggawa, Accident and Emergency. Nan suka tarar da mutane da yawa da suke cikin hali makamancin na Falmata, wanda tarzoma jiya ta ritsa da su birjik, wasu sun ji munanan raunuka, wasu babu hannu, wasu ba ƙafa. Likitocin da suke kan aiki sai kai kawo suke, da alama sun gaji likis, ga har zuwa yanzu akwai waɗanda ko kai ga fara ba su taimako ba a yi ba. Nan suka ajiye Falmata akan dandare siminti bakin ƙofar domin duk gadajen da suke cikin ɗakin a cike suke. Bayan sojan ya shiga ciki ya yi musu bayani, likitoci suka ce a ajiye ta kawai, za su zo kanta domin aiki ya musu yawa. Ko kuma idan likitocin safe sun zo su duba ta. Tunda sun ce harsashin a kafaɗa ya same ta da sauƙi akan waɗanda bom ya tashi da su. Tsayuwa da bata fi ta rabin awa ba mutanen da suka kawo su suka yi suka matso kusa da yakaka wacce har zuwa lokacin idanunta zubar da hawaye suke har sun kumbura. Yarinya, mu za mu tafi domin muna da ayyuka a gabanmu. Su kuma likitocin nan 'yan wulaƙanci ne, ba su da niyyar zuwa su duba ta. Ki ci gaba da jiran su. Sannan ki dinga leƙawa kina damun su akan su zo su duba ta, idan kuwa ba haka ba har jinin jikinta sai ya ƙare ta mutu a nan. Dai likitocin nan ne babu abin da ya dame su, mu mun tafi. Ga wannan ki riƙe hannunki ko za su ce ki siyo wani magani. Suka miƙa mata 1,000 suka kaɗa kansu suka yi ficewarsu ba tare da sun sake kallon inda Falmata take a yashi a ƙasa ba. Wani sabon kuka ta sake fashewa da shi tana tattaɓa fuskar Falmata wacce ta yi sanyi ƙalau. Falmata, don Allah kar ki bar ni. Falmata, ki tashi. Kamar mahaukaciya ta yunƙura ta tashi ta bazama ta faɗa cikin ɗakin da ake duba marasa lafiya. Tana shiga nurses ɗin da suke taya likitocin aiki suka yi mata ca. Me hakan? Ba ki ga aiki muke ba za ki zo ki shigo mana da ihu. Ki koma daga waje ki jira a fito da mara lafiyanku. Ba a shigowa nan idan ba mu muka kira mutum ba, fita da Allah. Kuka ta fashe da shi, Falmata na za ta mutu. Dan Allah likita ki zo mu je ki duba ta, jini sai zuba yake daga jikinta. Jininta zai ƙare ta mutu, idan ta mutu ba ni da kowa. Kalamanta suka doki kunnuwansa ya yi tsaida daga aikin da yake. Daga aikin ɗinkewa wani mutum mummunan rauni da yake, tabbas ita ce. Ita ce da kullum damuwarta yake ga Falmata ƙanwarta, ita ce kullum hawayenta yake zuba a kan ƙanwarta. Ba ta da wani abu mafi muhimmanci da ya wuce ƙanwarta Falmata, ita ce wacce ya kwashi watanni yana neman ta har ya zo ya haƙura. Cikin natsuwa ya waiwayo yana duban inda take lokacin da nas ɗin ta sanya wata security guard da take tsaye daga bakin ƙofa ta yi waje da ita domin tana son ɓata musu aiki. Security guard ɗin ta cakumo hijabinta tana tura ta waje, ita kuma tana sake ƙara ƙarfin kukanta tare da neman su taimaka mata ƙanwarta kar ta mutu. Jummai, ƙyale ta ta shigo, ya faɗa. Suka tsinkayi muryar babban likitan su da yake duty ya ba da umarni. A tare suka waiwa da ya kaka wacce jin muryarsa ya sa ta waiwayo da fatan son kasancewar shi ne da gaske wurin. Aiko ta yi arba da shi jikinta a sanye da korayen kaya, jikin shi a sanye da korayen kaya.
Ɗan siririn farin gilashin da yake ɗore saman karan hancinsa bai isa ya sa ta gaza gane shi ba. Da ƙarfi ta fusge a jikin da ke riƙon security ta mata, ta tako da gudun gaske ta kurɗo ta tsakanin gadajen marasa lafiya. Tana zuwa ta kamo hannunsa da yake cikin safar hannu ta duba marasa lafiya ta shiga jansa. Tana cewa, "Dakta, ƙanwata Falmata, ai ka san ta ko? Ita ce harsashin bindiga ya same ta. Ta suma kamar ta mutu, jini ne yake ta zuba a jikinta. Don Allah ka zo mu je ka duba ta. Kar ta mutu, don Allah ka taimaka min." A hankali ya zame hannunsa daga riƙon da ta yi masa ya mai da dubansa ga nurses ɗin da suke tsaye. "Kusa a shigo da ita, doctor." Suka ce, "Doctor, ba mu ga gadon da za mu ajiye ta." Yana mai koma bakin aikinsa ya ce, "A nemo gado a ɗaura ta a kai, yanzun nan zan duba ta." Biyu daga cikin nurses ɗin suka fita tare da security guard ɗin. A yayin da ɗaya ta auna wa ya kaka rara, "Ai sai ki fita ma, ki fita ko, domin ba a tsayuwa a nan." Ba tare da ya juyo ba ya ce, "Sister Kalsum, ki barta ta tsaya a nan, yanzu a shigo da ƙanwarta." Tashin hankalin da ya hango a fuskarta ya taɓa masa zuciya sosai, yana jin tausayinta mai ƙarfi yana taso masa, ita kullum a cikin kuka da wahala take. Mokaɗe baki Nas Kalsum ta yi cikin ranta tana son sanin alaƙar Dr. Hamza da wannan kuciciyar yarinyar ƙazama da ita. Cikin mintoci 10 sai ga Falmata an turo ta a gadon marasa lafiya an shigo da ita. A hakan ya zo daidai da kammala aikin da yake yi. Ya tako ya zo gaban gadon Falmata ya duba ta tare da yin aune-aune. Nan ya fahimci ta zub da jini da yawa ya sa dole sai an yi mata ƙarin jini. Bayan an cire harsashin da yake cikin jikinta, don haka ya yi umarni da a kare gadon Falmata, nan kuma ya sauya mata kaya zuwa na tiyata. Sannan ya juyo da ganinsa ya saga kakaka da ya kaka cikin tausasan murya tare da sigar lallashi ya ce, "Ki nutso ki daina kuka haka, kin ji ko? Ki samu waje ki zauna a waje, ki sayi ruwa ki sha, insha Allah babu abin da zai samu ƙanwarki. Ɗan rauni kaɗan ta ji kuma yanzu zan cire mata harsashin na ɗinke mata wajen. Na sa mata magani, zuwa anjima za ta farka ku yi magana, kin ji ko?" Gyaɗa kai ta yi tana duban fuskarsa cikin son sanin samun tabbaci ta ce, Ka ce za ta samu sauƙi ko har ta tashi anjima ko?" Sosai kuwa insha Allah, ya bata amsa yana mai duban ƙwayar idanunta da tsabar kuka ya sauya musu launi. Ta ja ƙafa ta fice tana waiwayen inda Falmatan take. Shi kuwa ya juya ya ɗau wata 'yar takarda ya rubuce-rubucensa ya kira ɗaya daga cikin ma'aikatan da suke tura gadajen marasa lafiya. Kujerar mara lafiya, ɗauko fayil da sauri su ya miƙa masa takardar bayan ya yi signing ya buga stamp. "Ka je can blood bank ka kai musu, ka tsaya ka karɓo jinin ka kawo." To sa cikin gonan cewa ya fara aiki ga Falmata. Bayan awa ɗaya ya kammala ya ɗaura mata jinin da aka kawo leda ɗaya bayan ya yi mata allurai. Sai da ya sake jaddada nas ɗin da suka karɓi aikin akan su kula da ita, ƙanwarsa ce. Bayan ya yi bankwana da likitan da ya karɓe shi a bakin aiki, ya shigar masa da duk wasu bayanai akan marasa lafiyan da ya duba, ciki har da Falmata da ya roƙi alfarmar a lura da ita da kyau. Abokin aikin nasa ya amsa da zai kula da ita sosai. Cikin takun da yake nuna tsabar gajiyar da ya fito daga ɗakin yana goge ruwan hannuwansa da ya wanke da farin kyalle. Tana hango fitowar shi ta miƙe daga inda take a durƙushe a jikin bango ta nufo shi. Cikin hanzari ya tsaye da idanunsa a kanta tana tahowa. Yana son tabbatar da zarginsa akan alamomin masu juna biyu da yake gani tare da ita har halin shi a budurwa ya santa. Dakta ta farka tana magana yanzu, jinin ya daina zuba daga jikinta ko na shiga na ganta? Bin fuskar ta yi jazir da kallo yake yana ganin yadda fatar bakinta ta bushe, idanunta suka kumbura. Bai amsa mata tambayoyinta ba ya ce mata, "Zo mu je." Ta bi shi a baya tana waiwayen ɗakin da Falmata take ciki, so take ta yi gardamar bin sa sai dai ta kasa.
A bakin wani ɗan shagon da ake sayar da kayan sanyi da kayan fulawa irin su biskit, cake, meat pie, donut da sauransu suka tsaya. Duban sa ya mayar kan fuskar ta cikin kulawa ya ce, "Me zaki ci mara nauyi sosai? Zaki sha Hollandia yogurt ko juice kika so? Cake zaki ci ko meat pie?" Wani jirkitaccen kallo ta yi masa. Falmata tana cikin yanayi irin wannan har yana tunanin za ta iya cin wani abu. Ai ita ko ruwa ba za ta iya sha ba idan ba ta ga farkawar Falmata ba cikin ƙoshin lafiya. Sun da kanta ta yi tana kallon fuskarsa cikin siririyar murya ta ce, "Bana cin komai, bana jin yunwa, dakta, don Allah ya cikin Falmata? Ta samu sauƙi, ka kai ni na ganta don Allah." Bai amsa mata ba sai ya mai da ganinsa kan mai shagon da yake tsaye cikin ɗan shagonsa yana kallon su. Ba mu Hollandia yogurt babbar roba ɗaya da kuma exotic babba ɗaya, meat pie guda uku tare da ruwan roba guda ɗaya. Suna tsaye haɗa leda ya miƙo musu. Dr. Hamza ya karɓa gami da miƙa kuɗi aka bashi canjinsa. A taƙaice ya ce mata mu tafi. Yana mai yin gaba cikin ƙosawa ta bi shi a baya. Wurin da motarsa take ajiye ya je a wajen tsayuwa na musamman ya ƙarasa gami da buɗe motar ya shiga. Ita ma ya mata umarni da ta shiga bayan ya buɗe mata ɗaya ɓangaren. Ta shiga ta zauna gami da mayar da kanta jikin murfin motar. Ta kwantar da kai tana jin wani irin yanayi mara daɗi yana taso mata. Sam ita ba ta son takurar da yake yi mata a koda yaushe idan suka haɗu. Ledar da kayan da ya sayo suke ciki ya ɗora mata akan cinyarta. Ba na son musu ko doguwar magana, ki cinye kuma ki shanye. Duk abin da yake cikin ledar nan, ƙanwarki na mata aiki na bata magunguna. Yanzu haka bacci take, daga ta tashi za ki ganta insha Allah. Ba za ta ɗauki lokaci mai tsawo ba za ta warke idan har kun zauna an ba ta kulawa da ya dace ba ku gudu ba. Sanyin kayan da suke bisa cinyarta ne suka haɗu da jin daɗin cewar Falmata tana raye, an yi mata aiki har ma tana bacci suka tayar mata da ƙishirwar da ta jima tana ji. Bata ce komai ba ta buɗe ledar gami da ɗaukar gorar ruwa ta kwance bakinta ta kafa kai ta fara sha. Bayan ta ɗan muskuɗa ta juya tana fuskantar murfin motar ta bashi baya. Ajiyar zuciya ya sauke yana jin farin cikin sake ganin ta yana ratsa shi, yana zubawa bayan hijabinta ido da duk jinin Falmata ya ɓata. A garin ya harsashi ya same ta, ya jefa mata tambayar lokacin da ya ga ta gama shan ruwan. Muna cikin rumfa ne a bakin kasuwa. Bakin kasuwa kuma ya maimaita, me kuke yi a bakin kasuwa a wannan yanayin da gari yake cikin hargitsi? Dama a nan muke zama, ta amsa mishi. Ya ce, kamar yaya, yaushe kuka dawo garin? Ɗagowa ta yi ta dube shi, dama muna gari, a bakin kasuwa muke kwana a cikin rumfar mai shago. Jiya kansa ya yi wani irin juyawa take alamun da ya gani na masu ciki a tattare da ita ya faɗo masa cikin rai. Shi ƙwararren likita ne wanda ya san aikinsa ya kuma faɗaɗa tare da zurfafa a bincike cikin duk wani ilimi da ya shafi lafiyar ɗan adam. Ba sai wani ya faɗa masa ba kuma ba sai ya yi gwaji ba. Babu shakka cikin kallon tsanaki da ya yi wa yarinyar ya fahimci tana da juna biyu, to amma ta yaya haka ta faru? Wani mummunan tashin hankali ya ziyarce shi lokacin da ya hasashen abin da ya faru ga rayuwar yarinyar da ta yadda aka yi ta samu cikin. Tare da waye kuke kwana a bakin kasuwa? Ya tambaye ta yana tsare da kallon tuhuma. Mu kaɗai ne, ni da Falmata. Bai san lokacin da ya birkito da ita tana fuskantar shi ba. Wace irin rayuwa kuke yi a bakin kasuwar baki da lafiya? Faɗa min waye miki ciki. A tsorace ta ɗago kanta tana kallon shi yadda ta ga jijiyoyin kansa sun tashi. Idanunsa sun kaɗa sun yi ja ya sa ta yi matuƙar razana. Nan take hawaye suka ɓalle a idanunta ta sake maƙure kanta da jikin ƙofar mota. Sakin hijabinsa ta ya yi tare da yin baya da kansa ya ɗora jikin kujerar da yake zaune bisa ya rintsa idanunsa, tunani iri-iri suka rikito mishi. Wani kazamin ɗan iska ya riga ya ɓata rayuwar yarinyar tun a ƙarancin shekarunta. Mutanen duniya mafi yawansu azzalumai ne.
Sun cutar da rayuwar yarinya saboda rashin galihunta. Jiya zuciyarsa tana raurawa, idanunsa sun kawo ruwa, wani irin tausayi da ya danne tasirin ɓacin ransa da zafin kishin da yake ji ya mamaye ruhinsa. Ta uwa, nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.